أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatu. Muni wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddara wasa da ya ƙara kaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune masa godiya bisa aka muna roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, da farko ina ba ku haƙuri ɗazu bayan na samu matsala kuma sai na ga yiwuwar ɗaga karatun zuwa ga bayan la'asar domin ba wa masu kira dama, saboda in na yi a wannan lokacin bayan azahar ba lalle ba ne waɗanda suke so su kira su kirawo a wannan lokaci, lokacin sallah zai yi. Shi yasa na ga tsa'in ɗage shi zuwa bayan la'asar saboda jama'a su kira don mu fahimci gaskiya. Da Allah ‘yan uwa, da farko ku yi min sharing ɗin wannan karatu, ku min sharing ɗin wannan karatu da Allah. ‘Yan uwa, a min sharing ɗin wannan karatu. Da Allah ku yi sharing ɗin wannan karatu, ku yi sharing ɗin wannan karatu ‘yan uwa. Da Allah duk wanda ya hau ya yi ƙoƙarin sharing ɗin wannan karatu. Duk wanda ya hau ya yi ƙoƙarin sharing ɗin wannan karatu da Allah. Ku yi ƙoƙarin sharing. Duk wanda ya hau da Allah ya yi ƙoƙarin sharing ɗin wannan karatu, ni ma ina sharing ɗin ne. Sayyidi, na ga ka fara comment, ban san abin da kake rubutawa ba, zan kulle ɓangaren yin comment ne. Sayyidi, idan aka buɗe sai kai kira, ka buɗe layin waya sai kai kira. Sayyidi, saboda irin ku ba na duba comment, na ga ka fara, ban sani ba ko zagi ka fara yi. Ga ka da hoton ɗan gidan Shehu Ibrahim ne ko wane ne, da yake ne lamarin naku na addinin ɗariƙa ban fiye gane su ba. Da Allah ku yi mana sharing ‘yan uwa. Ku yi mana sharing ‘yan uwa. Ku yi mana sharing da Allah. Ku yi ƙoƙari ku sharing ‘yan uwa. Ku yi ƙoƙari ku sharing. Za mu ba da dama, za mu ba da dama insha Allahu na kira. Kamar yadda kuka ga topic ɗin da na sa shine jahilcin Junaid a Ghana gaban jahilai da kuma raddi wa Shehu Ibrahim akan ganin Allah. Wannan shine karatun. To ya kamata mu fara sa shi Junaidu kenan ya faɗi abin da zai faɗi, sa'annan kuma sai mu auna abin da ya faɗi a mizani na karatu. Wato duk lokacin da yaran prof suka yi magana cikin sha'ani na karatu, girmansu yana zubewa a wajen waɗanda suke ganin su da girma. Sa'annan kuma sukan zubar da girman Prof Makari, cewa irin wa'annan su ne wakilansa. Junaidu ya je ƙasar Ghana ya tara jahilai, ya zaci sabon karatu ya kawo. Ya ce wai ganin Allah ja'izi ne aƙalan. Sai ya kasa fahimtar wannan kalmar. Sai kuma ya zo yake tabbatar da ai ana ganin Allah. Ya ce ai malamai ne suka ce ganin Allah ja'izi Aƙalan a hankalce. Sannan ya zo ya ce kuma ana ganin Allah. Ya zaci sabon karatu ya kawo, amma jahilcinsa ya bayyana. Da ya ji bugu, wa'yansu ‘yan uwa sun ɗan haska shi, bai yi irin ta mai karama singileti ba, jaki ba ka jin bugu yadda suke ce masa. Ka san ni irin sunayen nan ban fiye son faɗar su ba. Shi gaskiya ya ji bugu, da ya ji bugu sai ya fito yake so ya canja maganar da ya ta farko, wanda duk zan sa da magana ta biyun da ta ɗayan. Sa'annan kuma mu duba mas'alar a ilmance, sannan kuma mu koma wajen Shehu Ibrahim mu ji abin da ya faɗi, sa'annan mai masa raddi akan ƙofar da ya buɗe wa wa'annan jahilan. Mu fara da farko ga abin da Junaidu ya fara faɗi kafin ya ji bugu, ga abin da ya fara faɗi a Ghana.
Allah ido da ido ma akalan. Kai a gurin malamai ganin Allah ido da ido ma akalan ja'izi ne. A ga Allah ido da ido, wanda zai ce kaji ba ya maka gingirin ko karatu ne to. Eh, ja'izi ne aklan ganin Allah ido. Me yasa? Me yasa ya zama ja'izi? Saboda Annabi Musa ya tambaya, rabbi arini anzuru ilayk, ina son na ganka. Da a ce ba a ganin Allah ido da ido, da Annabi Musa bare tambaya ba. Saboda Annabi Musa jahilci ya koru ga annabawa, ya koru ga annabawa. Don haka idan an ce ba a ganin Allah, shi kuma yace sai ya ga Allah, to an danganta masa jahilci, shi kuma jahilci ya koru ga annabawa. Don haka ya san ana ganin Allah, shi yasa ya nemi ya ga Allah. Wa kullu siwa haza wara'a wara'i. Kaji malam, annabi ya ga Allah ido da ido, ya ga Allah da suran jikinsa shi annabi Muhammadu. Wa kullu siwa haza wara'a wara'i, wara'a wara'i. Saboda haka wanda bai sani ba, wala takfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Na'am.
To, ‘yan uwa, wannan shine maganar Junaidu ta farko. Ya zaci sabon karatu ya kawo. Kai, ‘yan dariƙa. Wallahi hatta wani karatun ko in ka ji prof yana yin sa, ka san yanzu ya gan shi. Wallahi haka suke kuma. Daga sanda suke ɗauko karatu kakan gano yanzu suka gani, yanzu suka leƙa. Ba su gama fahimtar abun ba. Ka san sabon yankan rake. Sai sun fito sun fesar. To a nan sai jahilcinsu ya bayyana. Sabon leƙawa ne. A maimakon su bari kuma sai sun nuna a leƙawar. Gaggawa na sabon yankan rake farin shiga, sai ce sai ya yi magana a kai. Shi ya zaci wani ilimi zai kawo wanda ba a san shi ba, sai kaga kuma ya yi ɓarna, sai jahilcinsa ya bayyana cewa bai ma fahimci abin ba. Wallahi kuma haka Junaidu ya yi. Amma mu bi shi a hankali mai masa adalci. Saboda ina so a ringa
Kai a gurin malamai ganin Allah ido da ido ma akalan ja'izi ne. A ga Allah ido da ido, wanda zai ce kaji ba ya maka gingirin ko karatu ne to. Eh, ja'izi ne aklan ganin Allah ido. Me yasa? Me yasa ya zama ja'izi? Saboda Annabi Musa ya tambaya, rabbi arini anzuru ilayk, ina son na ganka. Da a ce ba a ganin Allah ido da ido, da Annabi Musa bare tambaya ba.
To, daga inda ya fara jahilcin, ya ce wai da a ce ba a ganin Allah ido da ido, da Annabi Musa ba zai tambaya ba. Ta nan jahilcin nasa ya fara. Wato bai fahimci kalmar ja'izi ne a kalan ba, bai fahimce ta ba gaskiya, bai fahimce ta ba. Shi yanda ya ɗauka in an ce ja'izi ne akalan shi ne abin ma yana faruwa ma. Ya zama ruwan dare. Shi ne ake nufi da kalmar ja'izi ne a kalan. Wannan kuma ba haka ba ne, duk ɗalibai sun sani.
Sai ce hujja da a ce ba a ganin Allah da Annabi Musa bai tambaya ba. Da a ce cewa yayi, da a ce bashi yuyuwa ko zai kori a hankalci a ga Allah, da Annabi Musa bai tambaya ba. Amma sai ce wai da a ce ba a ganin Allah da Annabi Musa bai tambaya ba. Kaga wannan shirme ne da jahilci, bai fahimci ja'izi ne a kalan ba gaskiya. Za kuma ka ji ya ƙara bayyana rashin fahimtarsa ga ja'izi ne a kalan a gaba. Tsaya ku ji abin da kuma zai ƙara cewa.
Da a ce ba a ganin Allah ido da ido, da Annabi Musa bare tambaya ba. Saboda Annabi Musa jahilci ya koru ga annabawa, ya koru ga annabawa. Don haka idan an ce ba a ganin Allah, shi kuma ya ce sai ya ga Allah, to an danganta masa jahilci, shi kuma jahilci ya koru ga annabawa. Da wara a wara'i.
Kaji ko? Yace da a ce ba a ganin Allah shi kuma ya tambaya. Duk wannan kalmar in ya san ma'anar ja'izi ne aƙalan, da zai ce a hankalce da bu zai yiwu a ce za a ga Allah ba, da ba zai tambaya ba. Amma kalmar ya jahilta, shi yasa tun daga nan ya yanki jeji. Sai yake tabbatarwa da in an ce ja'izi ne aƙalan ma wato an magani, an magani kuma ana gani, shine ma'anar ja'izi ne akalan. Kaga wannan jahilci ne, wallahi abin kunya ne. Ko prof in ya ji wannan, Allah sai ya tofar da yawu, saboda ya san abin kunya ne. Duk kalmar ja'izi ne akalan yake ƙara sharhinta. Tsaya mu je kuma.
Ganin Allah shi yasa ya nemi ya ga Allah. Wa kullu suwa haza wara wara'i. Kaji malam.
To wato shi kuma wannan madahani ban ji yanda ka wato wai mai waƙe ne wai ya zama malam. Wani ne fa daman ka san 'yan Ghana su 'yan ɗariƙun Ghana, in banda wannan waƙen da Shehu Ibrahim ya kawo musu ba abin da suka fi iyawa gurin janyo hadisi da ayoyin Alƙur'ani, su an bar su a tasha. Amma gurin irin wa'annan waƙen daman sun iya, sun mafi 'yan Najeriya iya rerawa, amma tantiran jahilai ne. Kai ka zaci aya Alƙur'ani ya wullo masa, sai ya wullo masa baiti, saboda a nan suka ƙware da baiti. Kuma za ka zo kai mana istidlali da baiti. Allah ya sa mu dace. Tsaya mu ji. To shi yasa gaskiya Junaidu ka ji tsoron Allah. Duk abin da ka san baka fahimta ba, ka leƙa ne, dan Allah kakka zo ka feso wa al'umma. Ka ji tsoron Allah dan Allah. Kai ma Prof Ibrahim Makari, dan Allah ka ji tsoron Allah. Wallahi ba ƙiyayya ku muke ba, wallahi ba ma so ne ku ɓata mana addinin, wallahi ku ji tsoron Allah. Yanzu dan Allah wannan abin da Junaidu ya yi Prof, dan Allah ilimi ne, dan Allah, dan Allah ilimi ne. To da farko shi yasa bai san ma'anar ja'izi ne akalan ba. Da haka to yanzu zan fara sanar da shi ma'anar ja'izi ne akalan, sa'annan sai mu je kuma cikin mas'alar. Wato idan an ce abu ja'izi ne akalan, ba kamar yadda Junaidu ya fahimta ba ne. Akan ce alja'izul aqali ko almumkinul aqali shine ma yutasawwaru fil aqli wujuduhu taratan wa adamuhu taratan ukhra. Shine aljaizul aqali ko almumkinul aqali, ma yutasawwaru fil aqli wujuduhu, abinda ake sawwara samuwarsa a hankali, taratan wani lokacin akan sawwara zai iya ya yuyu, wa adamuhu taratan ukhra, wani lokacin kuma ba zai iya ya yuyu ba. Ba wai a'a ana yi bane kamar yadda Junaidi yake faɗi, ba ana yi bane, a'a a hankalce, ba fa a shar'anta ba. Dan idan ana magana shari'a ma ba ma wannan. A hankalce, a hankalce. Wannan shine abin da malaman da suke cewa tunda ai Annabi Musa ya nemi ya ga Allah, to mustahili ne ga annabawa.
Ba zai yiwu gare su ba su nemi abin da ba shi iya yuyuwa. Wannan shine abin da malama suka ce, amma ba wai a'a yanda yake faɗi wai Annabi Musa wai ya san ana ganin Allah ne, shi ya sa ma wai ya tambayi Allah ya gan shi. Wannan jahilci ne, ba inda Annabi Musa ya ce ya san ana ganin Allah, babu. Babu wannan karatun. Wai Annabi Musa ya san ana ganin Allah, ba wannan karatun gaskiya. Shine magana gaskiya, babu shi a aikace, haka kuma ya ce shi.
Da a ce ba a ganin Allah ido da ido, da Annabi Musa bare tambaya ba.
Ba a ganin
Saboda Annabi Musa jahilci ya koru ga annabawa, ya koru ga annabawa. Don haka idan an ce ba a ganin Allah, shi kuma ya ce sai ya ga Allah, to an danganta masa jahilci, shi kuma jahilci ya koru ga annabawa. Don haka ya san ana ganin Allah, shi yasa ya nemi ya ga Allah.
Kaji ko? Wai Annabi Musa ya san ana ganin Allah. A wani waje Annabi Musa ya ce ma ya san ana ganin Allah dan Allah. Kuma duk abin da ya kai shi zuwa ga wannan jahilcin, rashin fahimtar zancen malaman da suke cewa ja'izi ne akalan, shi ya kai shi zuwa ga wannan barnar. Har yake cewa Annabi Musa wai ya san ana ganin Allah ne. To wa ya gan shi? Wa ya gan shi kafin Annabi Musa? Da har kake danganta sanayyar cewa ana ganinsa zuwa ga Annabi Musa, to wa ya gan shi kafin sa? Ba haka malama suke nufi ba da cewa ja'izi ne akalan, jahilcin ka ya kai ka. Wai hadda cewa wai da ba a ganin Allah da Annabi Musa bai tambaya ba, dama haka malaman suke cewa. Wannan dai maganar da ka kawo ka yanki jeji da ita, dama haka suke cewa ai ana ganin sa ne shi yasa ai ya nemi ai ya gan shi, haka suke faɗi. Kaga yayin da ku ga karatu sabo, ku daina gaggawar sai kun fito da shi cikin al'umma. Sabo ne a wajen ku, ba ku gama fahimtar ma ma'anan ma maganar ba. Wannan shi yasa haka ce ana ganin Allah da wannan maganar da malama suka faɗi. Yanda zaka ga wani abu ne ya zo da shi wani sabo, har da cewa yanzu ka ji abin ya yi ma gwangwaran. A'a, kai jahili kai yi wa gwangwaran, kai da baka sani ba, kai da yanzu ka leƙa ka gani kai yi wa gwangwaran. Wannan ya nuna cewa sabon abu ne a wajensa, ba sa karatu. Ya ɗauka yanda yake sabo a wajensa haka yake sabo a wajen ɗalibai, har da cewa ka ji gwangwara.
Kai a gurin malamai ganin Allah ido da ido ma akalan ja'izi ne, a ga Allah ido da ido. Wanda zai ce kaji ba ya maka gingirin ko karatu ne to. Eh.
Kaji ko? Yanzu shi ya leƙa ya gani, shi yasa jahilcinsa ya bayyana, shi yasa wannan kuskure ne. Kamar yadda na ce ma baka fahimci ma'anar cewa ja'izi ne akalan ba gaskiya, saboda abin da ya biyo baya na sharhi ya nuna ka jahilci wannan kalmar. Dan ka ɗauke shi in an ce ja'izi ne akalan wai ana mayi, wai Annabi Musa ya san ma ana ganin Allah ne. Ta ya aka yi ya sani? To waye ya gan shi kafin sa? Kaga wannan jahilcin ka ya kai ka. Wai da ba a ganin Allah da Annabi Musa bai ga Allah ba, jahilcin ka ya kai ka ga wannan bayanin. Saboda bu zai yiwu ai ba a ganin Allah ba Annabi Musa ya nemi cewa ai zai ga Allah. Wannan duk jahilci ne. Kamar yadda ne bayani ba ka fahimci wannan maganar ba. Farin shiga ne kai, sabon yankan rake ka leƙa, maimakon ka bari ka gama fahimta kawai sai ka zo kake yaɗa cikin al'umma. Ka tabbatar da ana ganin Allah, wai Annabi Musa ma ya san ana ganin Allah. Kai wa Annabi Musa ƙarya tu. Ka yi wa Annabi Musa ƙarya. Kuma malama in suka ce abu ja'izi ne akalan, na gaya ma ba haka suke nufi ba. Ba wai a'a ya afku kuma yana afkuwa ɗin ba, a'a ba haka suke nufi ba. Akan ce aljaizul aqali ko almumkinul aqali shine ma yutasawwaru, tasawwuri ne. Ma yutasawwaru fil aqli wujuduhu taratan wa adamuhu taratan ukhra. Wannan shine aljaizul aqali. Kuma ai ba a shari'a ake cewa ba, ba a shari'a ake cewa ba. Dan baka da wannan karatun a shari'ance, baka da shi a shari'ance. Shi ma kuma a hankalce din ba wai an ce ai ya faru ba ne, a hankalcen ma ba an ce ya faru ba ne. A hankali zai iya karɓarsa, Zai iya yuyuwa, shi yasa ma zai iya yuyuwa ɗin ya kai ga Annabi Musa ya tambaya. Haka malama suke faɗi. Ma sai ka nuna wai Annabi Musa ma ya san ma ana ganin Allah, shi yasa wai ya tambaya. A wani waje Annabi Musa ya ce ya san ana ganin Allah? Ina malama suka ce Annabi Musa ya san ana ganin Allah? Kaga jahilci ya kai shi zuwa ga wannan abu. Jahilci ya kai shi zuwa ga wannan abu. Shi yasa duk sanda za ku yi magana sai jahilcin ku ya bayyana. Shi yasa ni shawarar da nake ba ku, dan Allah ku ji tsoron Allah, ku je ku yi karatu dan Allah. Dan Allah ku ji tsoron Allah, ku je ku yi karatu dan Allah. Ku tausaya wa al'umman manzan Allah. Jahilci ya cika cikin al'umma. Ba a tantance malami da jahili ko ɗalibi da jahili, ba a tantancewa. Kowa ya ɗan iya abin nan ɗinsa, in ya zo kawai ya samu fili sai ya ta shanya. Ku ji tsoron Allah, ku tausaya wa al'umma, ku je ku yi karatu, ku fahimta, sai ku fito ku yi magana. Amma duk sanda kuka buɗe bakinku za ku kutsa cikin wata matsala, sai ka ji warin jahilci yana fitowa. Ke sa baka san ma'anar cewa ja'izi ne akalan ba. Wannan abu na farko kenan. Kaga wannan shi yasa ka kutsa kai ta jahilci a ciki, saboda baka san ma'anar ja'izi akalan ba. Yanda suke cewa wai alhukum ala shay'i far'un an tasawwurihi, haka ne kuma alhukum ala shay'i far'un an tasawwurihi. Hukunci ga wani abu reshe ne na suranta shi. Farko ka fara fahimtar ma ma'anar ja'izi ne akalan kafin ka kutsa ka shiga, ka fara ma fahimtar ma wannan. Bayanin ka ya nuna baka fahimce shi ba. Kawai karantawa kai farin shiga, ka cewa irin wani sabon abu zaka ka cikin al'umma, sai kuma gashi jahilci kai. Kama fahimci ma abin ma da ake nufi baka fahimta ba. Ka ji tsoron Allah. To mu shiga cikin mas'alar cewa ganin Allah. Ganin Allah ya kasu zuwa kaso uku. Bi'tibari zamanin ru'yati, ya kasu zuwa kaso uku. Ta ɓangaren lokacin ganin Allah ɗin, a wani lokaci ne? Shin a cikin bacci? Ɗaya kenan. Ko shin a duniya? Biyu kenan. A farke ya ƙazatan kenan. Ko kuma a'a ranar lahira. Kaga wannan kenan. Bi'tibari zamanin ru'yati ya kasu zuwa kaso uku lokacin da za a ce an ga Allah ɗin, imma a cikin bacci, wannan abu ne sananne a wajen malama, ba shine mahallin niza ba. Imma kuma ranar alkiyama, wannan abu ne sananne gurin Ahlus sunna, khilafan lishi'a wa ghairihim. Gurin Ahlus sunna wannan abu sananne ne. Mahallin niza shine ganin Allah a nan a duniya ya qazatan lama naman. Shi ma za ka iya kasa shi kaso biyu. Kashi na farko, ru'yatullahi ta'ala fi duniya, shi ma za ka iya kasa shi gida biyu. Akwai ru'yatun nabi, cewa manzon Allah ya ga Allah. Akwai kuma ru'yatu ghairin nabi, wani annabi ya ga Allah. To ru'yatun nabi, manzon Allah ya ga Allah, shi ma mahallin khilaf ne. Shi ma mahallin khilaf ne shi ma. Ru'yatu ghairin nabi kuma, wani annabi ya ga Allah, shi kuma wannan mahallul ijma ne, cewa la yumkinu abadan wani ya ga Allah ba manzan Allah ba. Mu fara komawa na nan cewa manzan Allah ya ga Allah, yanda na faɗi mahallul khilaf ne. Akwai zantuka da yawa wanda wannan ba shi ne bigiran karatunmu ba, wanda kai ma ba nan ka ɗauko ba, da ka ji bugu ne sai ka mayar da karatun can.
Ai kai ba batun cewa manzan Allah ya ga Allah ai kake ba, da ka ji bugu ne kace sai ka canja kace ai shi ne ai kake nufi da ka ji bugu. Asali ma wanda ya kawo batun manzan Allah a wajen shine wannan madahaɗin suke cewa irin wa'annan 'yan waƙen nan, shi ya fara kawo ma. Amma kai baka kawo batun manzan Allah ba farko a karatun ai. Farko batun Annabi Musa ka fara da cewa ganin Allah ja'izi ne akalan a wajen malima, ta nan ka fara. Sai ka kawo batun Annabi Musa, sai kuma ka bayyana jahilcinka a nan. Sai shi kuma wannan madahaɗin na baya sai ya janyo baitin Shehu Ibrahim da yake magana akan mas'alan manzan Allah ya ga Allah, shine sai ka cafka. Amma kaga kai ba wannan batun ma ka fara ba, amma da ka ji bugu sai ka fito kana cewa wai abin mamaki, wai lalle kaza kaza, ai an ba da mamaki. Dole a ba da mamaki mana, tunda ba zuwa kai batun manzan Allah ba, kai batun zai yi ne ka kisar Annabi Musa, wani ne ya sawo ma batun manzan Allah. To shi ma batun manzan Allah ya ga Allah mahallin khilaf ne yanda ne bayani. Sai kuma mas'alar wacce kai ita kake nufin tattaunawa, ita ce kuma Shehu Ibrahim ya tattauna cewa shin wani zai iya ganin Allah a nan a duniya? Ba batun manzan Allah ake ba, ai ku kun fake da manzan Allah ne. Kuma zan nuna inda Shehu Ibrahim ya fake da manzan Allah, kuka ce waliyai suna ganin Allah ko zai yi su ga Allah saboda ai manzan Allah ya ga Allah, suka fake da shi. Farko kamar yadda na faɗi cewa mas'alar yadda take ta kasu zuwa kaso nawa? Kaso uku bi itibari zamanin ru'ya kenan. Akwai fil manam, akwai fil duniya, akwai fil akhirah. Wanda fi duniya shine mahallin niza. Sa'annan ta kasu zuwa kaso biyu bi itibarin ra'i, ɓangaren waye ya ga Allah ɗin, manzan Allah ba shine mahallin niza ba. Shi ma a nan mahallin niza ne bainal ulama, shashin manzan Allah ya ga Allah ko bai ga Allah ba, to nan ma ba shine gurin tattaunawan namu ba. Wani manzan Allah ya ga Allah kuma kai ma ta nan ka bullo, haka kuma ta nan shewunanku suka bullo. Cewa wani ya ga manzan Allah, cewa kai wani ya ga Allah ba manzan Allah ba, wannan ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Wannan akwai ijima'i, sa'annan akwai hadisai da yawa wanda suka tabbatar da rashin yiwuwar haka. Imamu Muslim cikin sahih nasa cikin mujalladi na 4, in ka duba gashi ya kawo wani hadisi daga Umar ɗan Thabit al-Ansari, yake cewa anna ba'd ashabi Rasulullah sallama akhbarahu, cewa wani shashi na sahabban manzon Allah ya bashi labari cewa ta'allamu annahu lan yara ahadun minkum rabbahu azza wa jalla hatta yamut. Ta'allamu annahu lan yara ahadun minkum rabbahu azza wa jalla hatta yamut. Cewa ku sani babu wani daga cikin ku kowaye da zai ga ubangijinsa har sai ya mutu. Haka manzo Allah ya ce babu wani kowaye. Zaka ga akwai ƙarfafawa cikin wannan ibarar da manzon Allah ya amfani da ita. Ta'allamu annahu lan yara ahadun minkum rabbahu azza wa jalla hatta yamut. Kaga akwai harfin nafi shine lan. Sa'annan ahadun ɗin nan ya zo bitankiri na kira ne ahadun. Kuma ƙa'ida ta malaman usulul fiqh cewa annakiratu fi siyaqin nafi tufidul umum ko kuma ta'ummu, cewa nakira a cikin siyaqi na korewa galan harfin nafi Ga kuma nakira, lan yara ahadun minkum rabbahu azza wa jalla hatta yamut. Kowaye ba wani daga cikinku da ya isa da zai yi a nan a duniya ya ga ubangijinsa face har sai ya mutu. Haka manzo Allah ya ce cikin wannan ruwaya ta Muslim. Haka in ka ƙara dubawa wata ruwayar ta zo, ko kafin mu je zuwa ganin bayan wannan ruwayar akwai irinta wacce aka karɓo daga Nawas ɗan Sam'an, wanda shi ma kusan irin wannan ruwayar ce, cewa ku sani cewa babu wani daga cikinku da zai ga Ubangijinsa har sai ya mutu. Shi ma Muslim ya fitar da wannan ruwayar. Sa'annan kuma akwai ijima'i a kai, akwai ijima'i a kai, ijima'i na malama a kai, cewa ba zai yiwu a ga Allah a nan a duniya ba da wannan idan ba zai yiwu ba. Ba ana batun cewa manzan Allah ba, a'a, na nan mahallin khilaf ne, ana batun wani manzan Allah kamar yadda kai ma wannan batun ka fara. Al-Imam Al-Barbahari a cikin Sharhu Sunna, in ka duba cikin Sharhu Sunna shafi na 68, ga abin da ke cewa, ya ce wa man za'ama annahu yara rabbahu fi darid dunya fa huwa kafirun billah. Yace duk wanda ya raya cewa yana ganin ubangijinsa a nan gidan duniya, ya ce ya kafircewa Allah, kafiri ne, saboda ya ƙaryata manzan Allah. Manzan Allah ya faɗi ta'allamu annahu lan yara ahadun minkum rabbahu azza wa jalla hatta yamut. Sai kai kace kai kana gani, ka ƙaryata manzan Allah. Kuma wancan hadisin am ne, ya haɗa da kowa, lan yara ahadun minkum rabbahu, saboda akwai annakiratu fi siyaqin nafi wanda tufidul umum ko kuma ta'ummu, wanda kuma al-asl fil am an yabqa ala umumihi hatta yarida dalilu takhsisi. Wannan shine aslan. Da haka ba wani wanda zai zo ce ga wani ya ga Allah. In ya ce ga wani ya ga Allah, to ya ƙaryata manzan Allah. Shi yasa al-Imam al-Barbahari ya ce man za'ama annahu yara rabbahu fi dari duniya, ya ce fa huwa kafirun billah. Duk wanda ya raya yana ganin ubangijinsa a nan a duniya, ya ce ya kafircewa Allah. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa cikin mujalladi na 6 shafi na 512 ga abin da yake cewa, ya ce wa man qala minan nasi innal awliya'a aw ghayrahum yarawna Allah bi'ainihi fi dunya fa huwa mubtadi'un dallun mukhalifun lil kitabi was sunnati wa ijma'i salafil ummati, la siyama idha da'aw innahum afdalu min Musa fa inna ha'ula'i yustatabun fa in tabu wa illa qutilu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa wa man qala minan nasi, duk wanda ya faɗi daga cikin mutane ya ce innal awliya lallai waliyai, kamar yadda zan nuna Shehu Ibrahim zai faɗi wannan magana, innal awliya lallai waliyai aw ghairahum ko kuma waɗansu waliyai, yara Allah bi ainihi, akwai wanda yake ganin Allah da idansa, fi duniya, a nan a duniya. Ibn Taymiyyah ce fa huwa mubtadi'un, ya ce wannan dan bid'a ne, dallun batacce ne, mukhalifun lil kitabi, ya saba wa alqur'ani, was sunnati, ya saba wa sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa ijma'i salafil ummati, ya saba wa ijma'i na magabatan al'umma. Duk wanda ya faɗi wannan magana ya saba wa ijma'i na magabata, ya saba wa alqur'ani, ya saba wa hadisi. Yace la siyama, musamman ma idan da'au, idan suka yi da'awa, Annahum afdalu min Musa, cewa ai sun fi Annabi Musa, tunda shi ya nemi ya ga Allah, Allah ya ce ba zai gan shi ba, kai kuma gashi ka ce ga wani waliyi shi ya ga Allah. Kaga in suka yi da'awar cewa ai wannan waliyi ya fi Annabi Musa, ya ce musamman ma in suka yi wannan da'awa, Ibn Taymiyyah ya ce fa inna ha'ula'i yustatabuna, ya ce lalle wa'annan za a nemi su tuba ne. Fa in tabu, idan sun tuba fa ni'ma shikenan, wa illa idan kuma sun ki tuba qutilu. Ibn Taymiyyah ce sai a kashe su, wallahu a'lam. Wannan magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kenan. Kaga cewa wai batun wani ya zo ya ce ai ana ganin Allah kamar yadda Junaidu yayi, wai da Annabi Musa bai san ana ganin Allah ba, wai da bai tambayi Allah ba. Shi Annabi Musa ne ya ce ma ya san ana ganin Allah. Wai cewa da ba a ganin Allah, wai da Annabi Musa wai da bai tambaya. Dama haka malama suke nufi in suka ce ja'izi ne akalan, dama haka suke nufi shine ana gani. Wannan jahilci ne wallahi, wallahi jahilci ne wannan. Daga kulle ka abu kafin ku gama fahimta azarbaɓi kuke yi, gaggawa kuke yi cewa za ku kawo wani sabon abu cikin al'umma. Daga kuma kun fara magana cikin abin sai kaga jahilai ne ku, ba kuma fahimci abin ba. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa dai cikin mujalladi na 3 shafi na 389 ga abin da yake cewa. Bayan ya kawo zantuka ya ce wabil jumlati anna kulla hadithin fihi anna an-nabiy sallallahu alaihi ra'a rabbahu bi'aynayhi fil ardi wa fihi annahu nazala lahu ila al-ard, har izuwa inda Ibn Taymiyyah ke cewa kullu hadha kadhibun batilun biittifaqi ulama'il muslimin min ahli al-hadisi wa ghayrihim, wa kadhalika kullu man idda'a annahu ra'a rabbahu bi'aynayhi qabla al-maut fad'awahu batilun biittifaqi ahli sunnati wal jama'a li'annahum ittafaqu jami'uhum ala anna ahadan min al-mu'minina la yara rabbahu bi'aynay ra'sihi hatta yamuta. Wa thabata dhalika fi sahih Muslim an an-Nawas bin Sam'an an an-nabi sallama annahu lamma dhakara ad-dajjal qala wa'lamu anna ahadan minkum lan yara rabbahu hatta yamut. Ibn Taymiyyah ke cewa an ka tattara duk gaba ɗaya duk wani hadisi da ake cewa ai Annabi sallallahu alaihi ya ga Allah da wayannan idandunan nasa guda biyu, ko kuma cewa ai Allah ya sauko gare shi a duniya ya gan shi da wannan idandunan, Ibn Taymiyyah ya ce kullu hadha kadhibun, dukkanin wannan ƙarya ne. Duk wani hadisi da zai zo ya ce ma ai manzon Allah ya ga Allah da wannan idan, to hadisin ƙarya ne, bai inganta ba. Yace batilun bittifaqi ulama'il muslimina, ya ce ƙarya ne da ittifaqi na malaman musulunci min ahlil hadisi wa ghairihim, daga malaman hadisi da wa'ansu malaman hadisi ma. Wannan magana haka al-Imam Al-Qadi Iyad ya kawo ta, zan karanto ta a cikin Kitabu Shifa. Wannan maganar kisa duk abin da ake kawowa bai inganta ba. Duk wani hadisi da zai ce ma ai manzon Allah ya ga Allah da wannan idan nasa, to bai inganta ba. Wanda kuma ya inganta to ba nassi ba ne, wanda ya inganta ba nassi ba ne, wato ya hatamilu wajahan, ba nassi ba ne. Duk wani wanda zai zo ya ce ma kaza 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 kaza, to ba nassi ba ne, ba nassi ba ne fi mahallin niza. To kaga Ibn Taymiyyah ke cewa wa kazalika, ya ce haka ma kullu man idda'a, dukkanin wanda yayi da'awa annahu yara rabbahu, cewa shi yana ganin ubangijinsa bi ainihi da idan dinansa guda biyu qabla al-maut, kafin mutuwa, ya ce yana ganin Ubangiji, ya ce fa da'awahu batilun, da'awarsa ƙarya ce.
Yace bittifaqi Ahlus sunnati wal jama'a, da ittifaqi na Ahlus sunna wal jama'a ƙarya yake yi. Shi yasa Junaidu ƙarya kake yi. Annabi Musa kuma bai ce ya san ana ganin Allah ba, jahilcin ka kai ka faɗa haka. Yace li annahum, saboda su Ahlus sunna din, ya ce ittafaqu, sun yi ittifaqi, jami'uhum, dukkaninsu sun yi ittifaqi su Ahlus sunna din, ala anna ahadan minal mu'minina, kan cewa wani daga cikin muminai, la yara rabbahu, ba zai ga ubangijinsa ba. Sun yi ittifaqi Ahlus sunna. Yace wa sabata zalika, hakan ya tabbata fi sahihi Muslim, cikin sahihu Muslim, daga Nawas ɗan Sam'an, daga Annabi sallama yayin da ya ambaci Dajjal sai ya ce wa'alamu anna ahadan minkum lan yara rabbahu hatta yamut. Kaga wannan ƙa'ida ce ta tantance Allah da kuma Dajjal, cewa shi Allah ba za a gan shi ba sai an mutu. Wannan ƙa'ida ce lokacin da manzon Allah ke ba wa al'umma labarin Dajjal ta yadda za a yi su gane shi, saboda shi Allah ba a ganin Allah har sai an mutu. Haka manzo Allah sallama ya tabbatar cikin wannan hadisi. Shi yasa wannan shine magana ta karatu, kuma baka fahimci cewa ja'izi ba ne aqalan. Kuma kamar yadda na yi bayani, hatta cewa batun Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah, shi ma saɓani ne, shi ma saɓani ne. Ballantana ma a zo wai a ce ana ganin Allah, kowa da kowa ta ɗebo a ce ai walihi kaza wai ya ga Allah ko zai iya ganin Allah. Haka Alqadi Iyad ya faɗi a cikin Kitabu Shifa, in ka duba cikin mujalladi na farko shafi na 237, ga abin da yake cewa, ya ce wal qawlu bi annahu ra'ahu bi ainihi falaysa fihi qati'un aidan wala nassun, idh al mu'awwal fihi ala ayatay an-najmi والتنازع فيهما مأثور والاحتمال لهما ممكن ولا أثر قاطع متواتر عن النبي صلى الله عليه وسلم. Haka Alqadi Iyad ya faɗi a cikin Kitabun Shifa. Yace faɗin cewa wai manzan Allah ya ga Allah da wannan idan nasa na goshi, ya ce babu wani dalili yanke gaddama, babu. Duk wanda ake kawowa, hatta wanda ya inganta daga Abdullahi ɗan Abbas cewa ya ra'ahu, bai faɗi da me ya gan shi ba. Shi yasa waɗansu suka ɗau wata ruwayar cewa ra'ahu bi fu'adihi marrataini, shi ma malama sukan kawo cikin tafasir nasu. Kuma ruwaya ce ita ma wannan daga Abdullahi ɗan Abbas, wacce dai ta inganta ra'ahu kawai ya ce, da me ya gan shi bai faɗi ba. Amma duk wanda zai ce ya gan shi da idansa na goshi bai inganta ba. Haka kuma duk wa'insu ayoyi da ake kawowa ake fahimtar wani abu akwai ihtimalat a ciki. Haka Alqadi Iyad ya faɗi, ya ce babu wani dalili yanke gaddama ko kuma nassi. Yace saboda duk abin da ake komawa zuwa gare shi ayoyi ne guda biyu a cikin suratul Najmi. Yace wattanazu'u fihi ma ma'thurun, ya ce kuma an samo daga can magabata, an samo gaddama ko jayayya ko saɓani cikin wa'annan ayoyin dai. Yace wal ihtimalu lahuma mumkinun, kuma zai yi ihtimali wa wa'annan ayoyin. Kuma akwai ƙa'ida, kullu dalilin tatarraqa ilaihi lihtimalu batala lihtijaju bihi, akwai wannan ƙa'idar. To Alqadi Iyad ya ce wal ihtimalu lahuma mumkinun, zai yi ayi ihtimali ga wa'annan ayoyin da suke cikin suratul Najmi. Haka kuma ya ce wala athara, babu wani athar, ba wani hadisi qati'un yanke gaddama mutawatirun wanda yake mutawatiri a nan nabi sallama daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaga hatta ma cewa manzon Allah ya ga Allah, Wato babu wani dalili yanke da cewa ya ga Allah da wannan idan, babu. Da haka shi ma mahallin khilaf ne. To ballantana kuma a zo abin da kai Junaidu kake faɗi da kai da shehunanku, cewa ai manzan Allah ya ga Allah, to waliyi ma zai iya ganin Allah, shi ya kai ka zuwa ga wannan abin. Ka kuma jahilci zancen malama na cewa ja'izi ne akalan, sai ka ɗauke shi wato ai yana ma faruwa. Ai Annabi Musa ya san ana ganin Allah, shi yasa ya tambaya. Dama haka malama suka ce, ai da bai san ana ganin Allah ba, dama haka ne wato idan an ce abu ja'izi ne akalan, dama abin da ake nufi kenan, dama abin da ake nufi kenan, haka ake nufi dama, dama haka ake nufi. To hatta na manzon Allah sallama mahallin khilaf ne. To mu koma kuma da ya ji bugu, kun ga ai ya fara ne ta can ko, cewa ai ja'izi ne akalan, ai Annabi Musa ya san ana ganin Allah, ai kaza kaza, ai kaji ta nan ya fara. Da ya ji bugu sai ya canja, sai ya ce wai ya ce ne manzo sallama ya ga Allah, wai shine wai akai abun ban mamaki. Kuma kaga ƙarya fa yake fa, kawai ki faɗi ne, a maimakon ya ce a'a yayi kuskure, ko ya ce a'a fahimtar malaman ɗariƙa ne, kuma haka ne fahimtar ku ne, ba fahimtar musulmai ba, fahimtar ku ne, cewa tunda manzon Allah ya ga Allah to waliyi ma zai yiwu ya ga Allah, fahimtar ku ne. Ke sa baƙon abu ne ga musulmai, akwai ijima'i akai ba zai yiwu ba. Da haka ku ne kuke da wannan fahimtar. To da ya ji bugu sai ce wai dan ya ce wai manzo Allah sallama wai ya ga Allah ne, wai shi ne wai aka ringa mamaki. Kaji fa kuma ƙarya yake fa, ba fa haka ya ce ba, ku tsaya ku ji abin da ya fara faɗi.
Kai a gurin malamai ganin Allah ido da ido ma akalan ja'izi ne, a ga Allah ido da ido. Wanda zai ce kaji fa ya maka gingirin ko karatu ne to. Eh, ja'izi ne aklan ganin Allah ido. Me yasa? Me yasa ya zama ja'izi? Saboda Annabi Musa ya tambaya, rabbi arini anzur ilayk, ina son na ganka. Da a ce ba a ganin Allah ido da ido, da Annabi Musa bare tambaya ba. Saboda Annabi Musa jahilci ya koru ga annabawa, ya koru ga annabawa. Don haka idan an ce ba a ganin Allah, shi kuma ya ce sai ya ga Allah, to an danganta masa jahilci, shi kuma jahilci ya koru ga annabawa. Don haka ya san ana ganin Allah, shi yasa ya nemi ya ga Allah.
To kaga shi maganarsa ta farko kenan, sai wani ya kawo masa baiti sai ya koma maganar manzon Allah kuma, amma da ya ji bugu kun ji abin da yake cewa.
Abun mamaki, wai a muhadarar da muka yi a ranar Maulidin Shehu Tijjani, na yi bayani akan annabi ya ga Allah. Wai wasu sai suka ji kamar cewa annabi ya ga Allah ma kamar mai magana ne na iyayen ɗariƙa kawai. Bai kamata wanda ba yi da ilimi akan abu ya yi magana, kamar wanda suke da ilimi su yi magana. Shi mai ilimi ba zai yi magana akan wannan ya ce wai a ce annabi ya ga Allah ma wai wani abu ne na ɗariƙa.
Kun ji ko? To bayan ya ji bugu kenan, dan Allah da muka danna shi haka ya ce, dan Allah, dan Allah da muka danna shi, dan Allah haka ya ce, dan Allah haka ya ce. Innan mutanen akwai su da girman kai, kaga jahilci fa ya tafka fa. Sannan kuma ya zo ƴan uwa sun bubbugo shi ta can, da ya tashi a maimakon a'a ya ce to waccan fahimta ce ta malaman mu na ɗariƙa, haka ya kamata ya ce. Yanda jama'an suka ɗauka mas'ala ce ta 'yan ɗariƙa, wani zai iya ganin Allah, mas'ala ce taku, ijma'i ya riga ya rigaye ta. Haka malaman ku suka saba wancan ijma'i suka tabbatar da fahimtar su. Ke sa bakon abu ne ga musulmai. Na kawo zancen al-Imam al-Barbahari cikin Sharh Sunna, ya ce man za'ama annahu yara rabbahu fi darid dunya fa huwa kafirun billah.
Duk wanda ya raya cewa yana ganin ubangijinsa a nan duniya, ya ce ya kafircewa Allah. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma ya faɗi. Yace wa man qala minan nasi innal awliya'a aw ghayrahum yara Allah ta'ala fi dunya fa huwa mubtadi'un dallun mukhalifun lil kitabi was sunnati wa ijma'i salafil ummati. Yace la siyama idza da'aw annahum afdalu min Musa fa inna ha'ula'i yustatabuna wa illa fa in tabu wa illa qutilu. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi. To amma suka zo suka keta wannan ijma'in. Haka suka ce akwai waɗanda suna ganin Allah. Wannan karatu ne naku, kuma zan nuna ma. Haka shehunanku suka tabbatar cewa suna ganin Allah ƙuru-ƙuru. Shi yasa daga cikin littattafan da Shehu Ibrahim yayi akwai littafinsa mai suna Tabsiratul Anami fi jawazi ru'yatil bari fil yaqazati wal manami, cikin yiwuwar ganin Allah a bacci da kuma ƙuru-ƙuru, ya ƙazatan lama naman nan ƙuru-ƙuru. Haka Shehu Ibrahim ya tabbatar ƙuru-ƙuru. Gashi daga cikin littattafan nasa. Wannan littafin gashi Kashiful Albasi ne ko Kashiful Ilbasi an Faidatul Khatim Abul Abbasi. Gashi suna kawowa daga cikin abubuwan da Shehu Ibrahim ya wallafa, tsan haska muku nan ku gani. Gashi daga cikin abubuwan da Shehu Ibrahim ya wallafa, kaga Kashiful Ilbasi ko Kashiful Albas. Gashi in ka duba cikin shafi na 13 ana kawo littattafansa. Aka ce wa minha, daga cikin dai littattafansa da ya wallafa shi Shehu Ibrahim, Tabsiratul Anami. Akwai Tabsiratul Anami fi anna al-ilma huwa al-imam. Akwai kuma Tabsiratul Anami fi jawazi ru'yatil bari fil yaqzati wal manami, cikin yuyuwar ganin Allah fil yaqzati urukuru wal manami da kuma bacci. A nan ciki ya kawo wani da suka ce wai ya ga Allah ƙuru-ƙuru, aka ce a bacci ka gan shi, ya ce shi ba a bacci ya gan shi ba, ƙuru-ƙuru ya ga Allah. Gashi kuma ya ce ƙuru-ƙuru ai ya ga Allah. Gashi cikin wannan littafi Kashiful Albas ko Kashiful Ilbas an Faidatul Khatimi Abul Abbasi, cikin shafi na 256 gashi ya ce wa fil mi'yar fi mas'alati ar-rajul al-mansub ila as-salahi fa zakara min ad-da'wa al-khariqa ma nassuhu ba'da kalamin wa dhakara al-Mazini fi ta'liqihi ala ahadith al-jawaz fi hikayati ar-rajul alladhi kana bil Qirawani ma'luman bis-salahi. Wai wani mutum ne wai a Qirawan, wai an san shi da nagarta, yana cewa ra'aitu kaza wa kaza. Shi wannan mutumin yana cewa na ga kaza da kaza, li ashiya, ga wa'insu abubuwa da yake cewa ya gani, tanfiru min hal uqul, wanda hankula ke gujewa wa'annan abubuwan, ba zai yi a ce a hankali an gansu ba. Wa kana ibn Abi Zaidin, shi kuma Ibn Abi Zaidi ya kasance idza zukira lahu, idan aka ambata masa zalika hakan cewa ai mutumin ya ce ya ga kaza, ya ƙulu sai ya ce na'am, eh, sahha an yarahu fil manami, eh, ya inganta ya ga Allah cikin bacci. Yace fayaran na'imu fi manamihi akthara min haza, ya ce ai mai bacci ma yakan iya gani cikin baccinsa abu fiye ma da wannan ma, fiye da wannan ma. Yace faqila lahu yawman, sai aka ce wa shi Ibn Abi Zaidin din wata rana, faqila lahu yawman, wata rana sai aka ce masa qala, wannan mutumin fa ya ce ra'aitul bari jalla wa ala, ni na ga Allah fa. Faqala Shehu, sai shehun ya ce haza azimun, wannan babban abu ne. Yace walakin sai dai yasihu an yara al-insanu rabbal izzati fi manamihi, eh, ya inganta mutum ya ga ubangijin buwaya cikin baccinsa dai, Aka ce fa balagha zalika rajul, sai wannan magana ta riske wa wannan mutumin da ya ce shi ya ga Allah. Fa qala, sai wannan mutumin ya ce ma ra'aituhu illa fil yaqaza, ya ce fa ni fa ban ga Allah ba face ƙuru-ƙuru. Kaga waɗanda suke ganin Allah ƙuru-ƙuru kenan. Gashi ya ce ma ra'aituhu illa fil yaqazati, ni ban gan shi ba face ƙuru-ƙuru. Yasa wannan abu ne naku, yanda ƴan uwa suka ce bakon abu ka zo da shi ba su san shi ba cikin musulunci. Eh, bakon abu ne naku ne. Kuna ganin Allah ƙuru-ƙuru, har littafi shehun ka yayi ana ganin Allah ƙuru-ƙuru ya ƙazatan. Haka kuma Shehu Ibrahim ya tabbatar. Ya zo yana magana akan cewa ai Annabi sallama ya ga Allah, sai ya tabbatar da abin da bai tabbata ba ya murɗe shi, sannan ya tabbatar cewa zai yi a ga Allah ɗin. Gashi cikin dai Kashiful Ilbasi ko Kashiful Albasi an Faidatul Khatim Abul Abbasi, gashi da ya zo nan cikin shafi na 151 ya ce wa qala fi risalatil qushayriyati ma nasuhu faslun fa in qila hal tajuzu ru'yatu Allahi bil absar al yawma fi dunya ala jihati al karamati. Yace in aka ce shin ganin Allah zai yoyu bil absari da idan dina da ido al yawma a yau fi duniya a duniya ala jihatil karamati waliyi kenan, saboda karama wani walihi ya ga Allah ƙuru-ƙuru. Sai ya ce fal jawabu anhu, amsa game da wannan tambayar annal aqwa fihi, cewa mafi ƙarfi cikin yuyuwar hakan annahu la yajuzu, cewa ba shi yuyuwa li husul al ijma'i alaihi, saboda samun ijma'i akan haka. Sai ya ce kuma walaqad sami'tu al imama Aba Bakr bin Fawrak yahki an Abil Hasan al Ash'ari annahu qala fi zalika qawlayn fi kitab ar-ru'ya al-kabir. Sai kuma ya kawo wata magana bayan ya ce li husul al-ijma'i alaihi, cewa ai an samu zance guda biyu daga Abul Hasan al-Ash'ari, cewa akwai zantuka guda biyu zai yiwu bi zai yiwu ba. To me mauƙifin Shehu Ibrahim cikin shafi gashi na 152? Shehu ya ce qultu, ni Shehu Ibrahim nace, ya ce wa qad sahha, haƙiƙa ya inganta, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama ra'ahu lailatul isra'i, ya ce lalle annabi ya ga Allah daren Isra'i. Kaga ya tabbatar wa manzo Allah ko sai ya ce wa ma jaza, duk abin da ya yuyu an yakuna mu'jizatan nabi, ya kasance mu'jizar annabi ya juzu, to zai yuyu wannan abin an ya kuna karamatan liwaliyin, ya kasance karama ga wani walihi. Kaga ta inda yayi ko ya ce kai wala farqa bainahuma, babu bambanci tsakanin mu'jiza da karama illa tahaddi, sai dai tahaddi indi Shehu Ibrahim ala sahihi al-maqbuli, akan ingantacce kuma abin karɓa. To kaga abu na farko Shehu Ibrahim ya ce wa qad sahha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama ra'ahu lailatul isra'i, ya ce ya inganta annabi sallama ya ga Allah daren Isra'i, kuma ana magana ne akan ganin Allah bil absari, ya ce ya inganta al yawma fid dunya, a nan a duniya kuma. Da Allah ina ya inganta, ina ya inganta dan girman Allah, cewa da ido, da ido manzon Allah ya ga Allah da idansa a nan a duniya, ina ya inganta dan Allah. Alqadi ya yi magana cikin kitabu Shifa, ya yi magana. Rashin ma ingantuwar hakan ma shi ya sa ma aka yi saɓanin. To yanzu mu ƙaddara musallama ya inganta, musallama Shehu Ibrahim da ya ce ƙultu, ya ce na ce ni Shehu Ibrahim wa qad sahha, haƙiƙa ya inganta, annan nabi sallama ra'ahu lailatul isra'i, cewa manzo sallama ya ga Allah daren Isra'i. Duk da cewa nan mahallul khilaf ne fa, akan manzon Allah ma saɓani ne, sai kuma ya zo ya ƙara kwaɓa wani Abin kuma ya ce wa ma jaza an yakuna mu'jizatan nabi, ai duk abin da ya yuyu ya zamanto mu'jizar annabi, ya juzu zai yuyu an yakuna karamatan liwaliyin, ya kasance karama ga wani waliyi. Kenan shi ma ya ga Allah a nan a duniya. Kaga wannan ihdasu qaulin salis ne, saboda saɓani ne a nan. Wa'insu sun ce zai yiwu a manzan Allah, wa'insu sun ce manzan salama ya gani, wa'insu sun ce bai gani ba. Kaga saɓani ne, zance biyu ne. To kai ba shi halatta ka ƙirƙiro na uku ka ce kuma walihi zai yiwu ya gani. Wannan ihdasu qaulin salis ne, farar da wani zance na uku ne. Ana saɓani akan manzan Allah, ka ƙara zuwa da wani saɓan ka ce wai waliyi wai zai yi wai ya ga Allah shi ma. Wannan ihdasu qaulin salis ne. To kaga sai da ya fake da manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ce kuma waliyi zai gani. Sa Allah ya sa mu dace, kuna wahal da mu wallahi. Amma tsantsan tsagwaran jahilci kai Junaidu. Kayi magana akan salatul fati, zan zo sai gobe. Amma dai wannan tsantsan tsagwaran jahilcin ka nuna. Kuma daman su ɗan ɗariƙar gane galiban su jahilai ne, sai dai su ne suke ɗariƙar ta ainihi. Shi yasa da kaje can sai karatun ka ya canja. Eh, sai karatun ka ya canja, ka tara jahilai kake jahilci. Wai ja'izi ne a kalan ko Annabi Musa ya san ana ganin Allah ko? To ta aka yi san ana ganin Allah, wa kuma ya gani kafin sa? Shi yasa malama suka ce al-hukm ala shay'i far'un an tasawwurihi. Baka san abu ba ka kutsa, ka je kake batar da al'umma, baka sani ba. Ayin sa number waya, shi yasa na biya ma karatu, Allah ya lada. Da kuma waɗanda suke da fahimta ko ƙaƙasa gane jahilci kai ta WhatsApp kawai ake kira. Gashi zan sa number kuma. Na san kai dai ka bugo kai mun godiya ba lalle kai ba, saboda girman kai yana hana ku karɓar gaskiya. Amma ko prop in ya saurare ni, to ya san yau malamin ka ne ni. Wallahi ya san yau ni malamin ka ne. Saboda baka san ma ja'izi ne a kalan ba, jahili ne kai a nan ka fito ka kutsa. Bayanin ka ya nuna baka ma fahimci ma maganar ba. Wallahi bayanin sa ya nuna kwata kwata bai ma fahimci ma ja'izi a kalan ba. Kwata kwata bai ma fahimce shi ba, ya kutsa. Sannan kuma an yi masa haka wannan a maimakon ya zo ya ce sai ya karkatar da abin, ya ce wai ai yana nufin wai ai ya ce manzan Allah ya ga Allah, wai ya zama bakon abu. Dama haka kace, ai dama suna da hankali, haka dama kace karin farko. Wani madaha ne fa da ake cewa wannan fa shi ya wullo ma mas'alar manzan Allah, amma kai mas'alar da ka ɗauko ma fa batu kake akan cewa ai ana gani saboda Annabi Musa ya ce zai gani. Shine da ka ji bugu sai ka canja. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye ku. Wallahi wannan tozarci ne wa ɗariƙa, wallahi tozarci ne wa su prof, wallahi kun turo jahilai suna barna, ba su fahimci abu ba, kuna sawa suna halakar da al'umma. Allah ya sa mu dace. Shi yasa ku ɗan yi haƙuri, gashi nan na sa number waya. Gashi nan na sa number waya. Allah ya shirye ku. Ga wani nan yana kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am, da wa muke magana?
Wala Alkanawi, sunana Abdulsalam, ina kira ne daga nan Kano. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin, kai ma Allah ya saka ma da alkhairi Malam Abdulsalam.
Eh, ai wannan karatun mu da yake ni na taso a nan magoga kusa da gidan Shehu Atiku a cikin lungu, wannan karatun tun muna yara suke ɓoye shi, amma mun riga mun san suna da wannan aƙidar.
Okay, to shi ma gashi ya fito da ita.
Wallahi eh, akan wannan mahaifina har police station aka je da dan uwana akan cewar ba a ganin Allah. A gaban yan sanda, yan sandan ma lokacin Bala, wallahi bai ba maras baya bai ce wannan sabo ne, haramun ne. Ba ana manta an yi wannan muna yara.
To kaga yanzu shi wannan ai ya ɗauko shi da nan da ya ji bugu ya ce ai manzan Allah ya ce.
Ubangiji Allah ya saka da alheri. Mutane karatu yana tafiya kuma karatu yana shiga ƙwarai da gaske.
To Allah ya sa su gane, Allah ya shirye su. Yawa, mun gode. Shi yasa ga number kira nan. Ta WhatsApp kawai ake kira, ta WhatsApp kawai ake kira. Ta WhatsApp ake kira kawai. Asali ma bai ma fahimci zancen malama ba. Asali ma nan shi ya kai shi zuwa ga wannan jahilcin da ya yi. Wannan shi ya kai shi. Allah ya shirye shi. Innan mutane daga kulle kun ga sabon abu a gare ku, ku Allah Allah kuke ku fito da shi. Kai ka zaci cewa wani sabon karatu ka kawo. Ok, kai sai yanzu ma ka ga wannan kenan. Ka zo ka burge ko? Sai yanzu kai ka ga wannan ma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Na'am, dan wadawa muke magana?
Kana magana da Yusuf Ishaq.
To ina jin ka Malam Yusuf Ishaq, muna jin ka.
Malamin na ma fatan alheri.
Ni ma ina ma fata alkhairi Malam Yusuf. Astaghfirullah.
Wallahi wanga bawan Allah ban san ya ji bugu bane ko me, saboda maganan da ya faɗi da ya zo gane maganan da ya faɗi daban, ban san ya sake baki sa kuma saboda yana so ya kai shehanninsa, yana so ya nuna mana kamar shehanninsa ma mai yi wani sun gan Allah.
Eh, aqidar su ne dama ai.
A wato shine yanzu ya dangata cewa mai yi wani kowa ya gan Allah ko me, shine ban gane ba.
Eh, to haka nan ya zo yake faɗi. To Allah ya sa mu dace ɗan uwa. Network ɗinka ga wani nan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Kana magana da Shamwilu Usman daga Zamfara.
Na Malam Shamwil, muna jin ka.
Barka da wani malam, barka da ƙoƙari.
Yau wasanninka da ya gida ya ibada ya wajen.
Alhamdulillah, da yake dai malam ni ban taba kira ba, amma ni mabiyi ne kuma ina ƙoƙarin sauraron program. Yanzu haka ma ina kan aiki ne, ni gana program na ce to bari in kira.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Jazakumullahu
khairan. Amin malam, ubangiji ƙoƙarin gada kuke yi malam, Allah ya saka muku da alheri.
Amin amin.
Kuma muna fahimta sosai.
Amin amin.
Muna bibiya, muna fahimta, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara basira da haƙuri kuma da sauran 'yan uwanmu.
Amin. Allah ya sa, jazakumullahu khairan. Na'am.
Amin malam, na gode, Allah ya saka.
Amin amin, ni ma na gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah shiga ta malam, barka da aiki.
Na'am dan uwa, barka da wa muke magana?
Hello?
Na'am, muna jin ka Malam Khalil.
Yawa. Malam, Allah Ubangiji ya saka alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara nasibi, Allah kuma ya shirye su kamar yadda kake addu'a malam.
Amin, Allah ya shirye su, jazakumullahu khairan.
Allahumma amin. Wata kan malam, duka waɗannan mutanen da yawa daga ciki wallahi ba wai ba sani bane, sun sani. Amma mai son zuciya ne ke sa da yawan abubuwan da suke yi. Me ya son zuciya a ciki? Za a ga mutum yau ya cika, gobe ya warware. Yanzu lokacin baya, Allah ya ji kan Malam Jafar, lokacin da ya karatu din ne yake cewa Alqur'ani babu inda Allah ya ce a so annabi, haka aka mai ca. Amma cikin satin nan sai gashi malam na ci da Goron Dutse ya fita ya faɗi magana, ka ji shi shiru, ba wanda ya ce komai.
To Allah ya sa mu dace.
Wannan yana daga cikin alamun su. Allahumma amin. Allah ubangiji ya saka alkhairi.
Amin, mun gode, duk da yake ka dan fara sauka daga kan topic. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Magana da Munir daga Birnin Gwari.
To Malam Munir, muna jin ka.
Hello, kana jina malam, kana jina?
Ina jin ka, ana jin ka kuma.
Malam, Allah saka muku da alkhairi. Wannan ƙoƙari da kuke, Allah saka muku da alkhairi.
Amin, kuma Allah ya saka muku. Jazakumullahu khairan.
Wallahi karatu malam na zuwa ko ina malam. Allah saka muku da alkhairi. Allah ya rusa biɗa malam.
Amin, kuma Allah ya saka muku.
Sannan ku da ƙoƙari malam. Allah saka da alkhairi.
Amin, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mi dan shi.
Amma mun nagode malam, nagode.
Amin, jazakumullahu khairan. To daman ni na sani da wuya shi ya bugu, amma ko da ku mabiyansa ko ku malamansa ba ku bugo ba, tun mu dai mun bayyana gaskiya wa al'umma, kuma mun haska jahilcinsa kun gani. Ƙila son zuciya da rashin karɓar gaskiya ya ɗebe ku, shaiɗan ya fi ƙarfinku, amma dai mun haskaka. Wala jahilci ya tsantsa. Asalin ma ja'izi ne akalan da ya ce wai malama sun ce bai ma fahimce shi ba kwata-kwata. Wallahi idan za mu ce irin jahilcinsu da suke za mu ta haskawa, da ba za mu samu lokacin karantar da al'umma ba, saboda kullun jahilci suke yi. Ya bar ƙasarsa ya tafi wata ƙasa yana ta jahilci. To dole sai ka wannan ka je kai karatu mana. Su ma kuma 'yan ƙasar su yi karatu, sun isi karatu. Kowane jahili in ya zo sai ya ƙoƙarin ɓatar da su. Haba da Allah, baka fahimci abu ba kawai, wato kai da ka cewa sabon karatu ka zo da shi, ko ka san cewa ganin Allah ja'izi ne akalan. Wani ya ce ka ji wani karatu ne, ai annabi Musa ya san ana ganin Allah ne. Ta ya aka yi san ana ganin Allah? Haka dama aka ce? Shi yasa ai ya tambaya. Wato ya san ana ganin Allah, ko Allah ne ya gaya masa ana ganinsa, ko a'a wani ne ya ga Allah ɗin ya san wanda ya ga Allah ɗin har kai wa annabi Musa ƙarya. Jahilcin ka ya kai ka baka fahimci abun ba, kawai kai shiru sai ka yi magana. Allah ya sa mu dace. Ina ganin zan tashi alal aqal da yi mun haska. Kuma da ka ji bugu saboda kifaɗi, saboda kifaɗi, a maimakon a'a ka gano cewa na farko bayanan da kai jahilci ne ciki ƙunshi, wai sai kai ƙoƙarin karkatar da abun kuma, wai sai yanzu wai kake so ka ce ai wai ka ce manzan Allah ya ga Allah, shi yasa wai ake wai jayayya, wai an zaci karatun yan ɗariƙa ne dama haka kace. To ko da yake in ma haka kace ai mun danna ka. Kaga bai kamata ba wallahi irin wannan abubuwa da kuke, wallahi kuna tozartar da malaman ku, wallahi kuna tozartar da su, kuna tozartar da malaman ku, wallahi kuna tozartar da su, kuma kuna tozartar da kanku. Haka suke yanzu suke ɗan lalleƙawa gaggawa, kuma ba za ta basu su fahimci abin da suka leƙa ba, sai sun feso wa al'umma. Yadda kaga yanda yake haka prof shi ma yake yi. Daga ya leƙa ya ga wani sabon abu a wajensa sai ya feso wa al'umma. Daga sanda kuma ya shiga yake bayani sai kaga sabon yankan rake ne a wajen, yanzu ya gani. Wa'yansu tuni sun gani sun wuce wajen, amma kawai suna da ƙa'idar wannan ɗin mutane. Allah ya sa mu dace. Shi yasa zan tashi ni. Zan tashi. Ni zan tashi ƴan uwa, zan tashi ni. Tunda bai bugo ba, ba su bugo ba, ni zan tashi. Amma dai in kana da hankali ba ka zo gobe ka ƙara maimaitawa ba. Gobe ba ka zo ka ƙara maimaitawa ba. Shi yasa baka fahimci ma abin da ake cewa ja'izi ne akalan ɗin ba farko ma kenan. Baka fahimci wannan abin ba, bayanin ka ya nuna baka fahimta ba. Kuma ka zo ne ai da'awar kuna iya ganin Allah. Ka zo ka tabbatar da da'awar shehunanku.
Suna ganin Allah ƙuru-ƙuru ko? Ya ƙazatan lama naman. Ga wani Abubakar Husaini sai dai ka yi surutu da zagi a comment. Amma wallahi ko Shehu Ibrahim ne ya haife ka, in ka zo nan sai na buga ka. Wallahi sai ka bugu. Ƙarewa kenan. Sai dai kai zagi a comment. Amma dai ka bugu a tattauna, wallahi ko Shehu Ibrahim ne ya haife ka sai ka bugu in ka zo. Da dalili zan buga ka wallahi, ƙarya kuke yi. Kuma wannan abu naku ne, baya cikin musulunci. Abu ne naku baya cikin musulunci. Ku je can ku karata da ganin Allah ƙuru-ƙuru. Amma dai ku kawo mana shi cikin musulunci, ku fake da wa'yansu abubuwa da ba ku fahimta ba na malima, wai ja'izi ne akalan. Nan ka zo tabbatar da gurɓatacciyar aƙidarka, aƙidar shehunanka, ba ka fahimci abin ba. Ka ɗauke shi wasila gare ka zuwa ga ɓarna. Allah ya sa mu dace. Zan tashi ni. Kuna da lokacin zagi a comment, amma ba ku da lokacin kira. Ɗariƙa kenan. Ainihin in dai ba ni da lokacin kira ko to la ba yawa, ga wani nan yayi kira. A ɗan uwa fa kai kayi kira, da ka ba su su kira da Allah. Malam Munir, ka ba su su kira da Allah, a ba su dama. Ina ganin zan tashi. Kira zami da Allah. Kaga wani shashasha kuma. To ai ba akan wannan ma muke tattaunawa ba, wai shi ma ya taɓa wai mafarkin Allah. To ai ba akan wannan muke tattaunawa ba. Ka taɓa ganin Allah ƙuru-ƙuru shine abin da muke tattaunawa. Ga wannan yayi kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Sunana Aminu Muhammad.
To Aminu Muhammad, muna jin ka. Amma da wanda kake ji na gefenka da Allah da ka kashe ko ka rage ƙarar. Na muna jin ka Aminu. To in ya ƙara bugowa ma wannan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Misbahu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Misbahu, ya gida?
Lafiya kalau malam, ya gari al'amura?
To alhamdulillah, ya wajejen naku?
Wallahi lafiya kalau alhamdulillah malam, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah, Allah ya karɓa mana akan taba.
Gaskiya mun ji karatu kuma wannan karatun ya dace, kuma gaskiya malam kayi ƙoƙari, Allah saka da alkhairi.
Allah ya sa mu dace. Amin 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 Malam Misbahu.
Ewa, in an yan sun yi shubha nan dole a zo a warware saboda akwai waɗanda suke buƙatar karatun. Masha Allah, gaskiya karatun ne yayi, Allah saka da alkhairi malam.
Amin amin, kai ma Allah ya saka ma Malam Misbahu.
Kuma kaga malam ya rage ga mabiya, yanzu ya je ya musu karatu a can, ya zo kuma gida ya canza. To me amfanin wannan karatu?
Allah ya sa mu dace. Ai ya ji bugu ne.
Amma malam ina ganin ba za su gane ba, ko ba za su gane ya canza fatawar shi ta wancan lokacin ne ko?
A idan suna da hankali za su gane mana.
La hawla wala quwwata, to Allah rufa asiri.
Amin amin.
Zan maka WhatsApp malam, zan maka WhatsApp yanzu ka tashi sai ka daga.
Okay, to ba matsala insha Allah.
Sai ka ga min yadda za a yi insha Allah.
Okay, to ba matsala, jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am.
Wa alaikum salam.
Na'am, muna ji dan uwa.
Barka da yamma.
Alhamdulillah.
Wa alaikum salam. Barka da yamma, ya yammaci?
To alhamdulillah, ya wajen?
Alhamdulillah.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna jin ka dan uwa.
Assalamu alaikum.
To dan uwa kana da matsalar network ne ina jin. Ga wani Malam Bukhari nan yayi kira. Assalamu alaikum. Ku bari ya ɗauka shi mu ba shi dama. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, barka dai.
Barka dai Malam Alkanawi, ya ayyuka, ya ƙoƙari.
To alhamdulillah, ya wajen?
Alhamdulillah, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, kuma Allah ya saka muku.
Amin, Allah ya karɓa daga gare ku, Allah ya kara muku ikhlasi.
Allah imana haka, Allah imana haka, ya gafarta mana zunubanmu.
Amin ya rabbi. Wato Malam Alkanawi, Junaidu gaskiya al'amarinsa kamar yadda ɗazun na ji a karatun Malam Anas, al'amarinsa mutane su yi hankali da yaron nan. Yana da abin da caccanza magana. Ka duba lokacin kadiyan maganar Salatul Fati, yana wajen aka ce Salatul Fati ta fi salatul Annabi, bai iya gyara ba. Sai ya zo ya rubutu cewa bai yadda ba. Da ta dalilin wannan mutane suka ɗauke shi mutumin arziki ne. Har ahli suna da yawa zaka ga suna bin shi. To haka yake, mutum ne yana da munafirci, kuma ya fi hasari akan ma wanda zai fita da zage ahli sunna, ya zage sunnan Annabi kai sai. Amma wannan gaskiya yana da hasari sosai. Wani abin da ahli sunna ba su gane ba, su daina ruɗuwa da yawan followers a social media. Yaron dan social media ne. Ina ilimi ga wanda zai zo ya zauna ya karyawa Sayyidina Ali a hadisi cewa Sayyidina Ali ya wuce a wajen church ya ji kiɗa, kiɗan church, kiɗan church wai tana zikirin Allah. To da irin waɗannan abubuwan da yawa.
Kan mu sauka da kan topic, Malam Buhari.
Na'am.
Kan mu dan sauka da kan topic. Wannan dai ya bayyana jahilcinsa. Ya zo ya tabbatar da ana ganin Allah ƙuru-ƙuru aƙidar shehunansa. Kuma ya ɗauko wani abu na malama ma da bai fahimce shi ba.
Kuma ga hadisi karara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda zai ga Allah, babu ɗayan ku da zai ga Allah sai dai sai ran lahira. Karara hadisi. Ga ayan da Nana Aisha ta kafa hujja da shi akan cewa ba a ganin Allah. Ni irin wannan na rasa tunani irin na mutane. Halaka kawai, wannan wani mu'jiza ne ma, wannan wani mu'jiza ne, wannan wani abin nan ne, iko ne da kudura na Allah. Zaka ga abu gashi baki kirin, amma mutane ba sa iya fahimta.
To Allah ya shirye
Abu a fili, abu a fili, wanda abin da ni kawai hukuncin da nake zuwa na musu kenan, ya za a yi mutum ya karanta, ya fassara, ya gani, kuma ya take zai ɗauka son zuciya, ya ɗauka halaka ya bi. Wannan hadisin ya kai da wannan hadisin cewa Annabi karara, sahihin hadisi, ba wanda zai ga Allah. Ka je ka ɗauka barnan shi bayan ya kana kafa hujja da shi a addini.
To Allah ya sa
Ga aya karara, ga aya karara, na Aisha ta kafa aya ta kafa hujja da ayan cewa dalilin wannan ayan, malam ka taimake mu da ayan, kar na ja ta ba, ni ba malami ba, kar na ja ayan cikin kuskure. La tudrikul anhar.
La tudriku al absar wa huwa yudriku Wa huwa yudriku al absar wa huwa al latif al khabir.
Absar, absar. To wannan saboda Allah, saboda Allah, ina mutane suke kai hankalin su? Junaidu bai taɓa karanta ayan nan ba.
To assalamu alaikum, da yake ga shi ana ta kira. Allah ya saka da alkhairi, Malam Buhari.
Amin ya rabbi, amin, amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, akarmakallahu.
Malam Muhammad Sani.
Muhammad ne daga Saudiya.
Malam Muhammad Sani daga Saudiya, Riyadh, na muna ji.
Ina maka fatan alkhairi da fatan Allah kara ma lafiya da imani da yi da ikhlasi.
Kai ma Allah ya ma fiye da na Malam Muhammad.
Abinda kuma ake yi Allah ya sa a mizani.
Amin, Allah ya sa mana. Jazakumullahu khairan.
Ai malam mun gode wa Allah da Allah ya kawo ku akan kore shubuhar yan bidiya. Dama haka ne, idan Allah baka ilimi aka turo ka kayi, Idan ba kai ba kuma sai Allah ya kau da kai ya kawo su su ci gaba. To yanda kuke yi, Allah ya ɗora ku da ikilasi, mu kuma Allah ya sa mu bi sunnar
Malam Muhammad. Allah imana haka, ya mana da mu da ku duka. Allah ya sa mu dace.
Saboda sayyidi a taruhu su sayyidi mai singileti da su malo, ka gani duk abubuwan da suke ta yada shubuwa kenan. Kuma wallahi tallahi malam, abun da kake faɗa duka gaskiya ne, gashi a littafi, gashi Allah ya faɗa, ga hadisi manzon Allah ya faɗa, ba wanda zai gan shi. Amma ka ji wai shi sayyidi a taruhu ya je gaban manya-manyan kinkima kinkima masu rawani su yi shiru, ina zara ido yana ta faɗan abu. Wai kuma su zo su zara ido daga baya su dinga cewa wai ba a gane karatu ba ne, wai ko kuma wai abun a cikin karatu yake. To wani karatu ne wannan da yake ciki tsakani da Allah? Dan ma mabiyansu ba sa karatu ne. Amma ko a hankali a hankalce, wallahi tallahi kowa ya san ƙarya yake, shi ma ya san ƙarya yake, dan su tara ma kuɗi ne ya dawo ya tawo. To yanzu menene amfanin wannan? Shi fa malam shine in baka manta ba, wallahi shi ya dinga sokan dangala wando. Ai ba tun yau ya saba ba, ba wani wai maganar salatul fati ko wani abun nan ba. Wallahi ya dadde yana yanda kaga dai Zulwa Jahaini mataimakin Abuja liman, wallahi haka yake. Kuma Allah mun gode da ka tona musu asiri ake ta gane su. Allah muna roƙonka in masu shiriwa ne Allah ka shiryar da su, in ba masu shiriwa ba ne Allah shi ya san yadda zai yi da su. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, mun gode, jazakumullahu khair. Akwai wani wanda yake ta kira yanzu, duk kiran wanda ya shigo tsami kiran wannan Abdulrahim Yunus Muhammad, tsami kiransa. Wato abin da ya ruɗe shi ja'izun aqlan shine ya ruɗe shi, sai ya jahilci ma'anar abin kawai sai ya kutsa ya yanki jeji. Kaji wai annabi Musa ya san ana ganin Allah, shi yasa ya tambaya, shine ja'izun aqlan kenan. To Allah ya shirye ka. Allah kuna tozartar da ɗariƙa, wallahi kuna tozartar da ɗariƙa. Ga wani nan yayi kira. Aƙidar shehunansa ya zo tabbatarwa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
أكرمك الله، مساء الخير.
كيف حالكم؟
بخير الحمد لله. كيف التعب وكيف الدرس والتدريس؟
الحمد لله، كل يجري على ما يرام.
بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وتقبل الله منكم صالح الأعمال.
آمين، جزاكم الله خيرا.
ما شاء الله، جزاك الله خير. أنا اسمي محمد في ميدوغري.
نعم شيخ محمد، مرحبا بك.
أنا طالب شيخ محمد العلم زينة الفتاة.
ما شاء الله ما شاء الله، هذا صديقي.
بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وتقبل الله منكم.
آمين آمين آمين، جزاكم الله خيرا.
ما شاء الله، ونسأل الله التوفيق والإخلاص في الأعمال كلها.
آمين إن شاء الله، آمين.
جزاك الله خير والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاكم الله عنا خيرا. السلام عليكم.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, na'am.
Akramakallah, barka da wuni.
Barka dai, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah bi ni'mati shaykh.
Na'am sheikh.
Kana magana da Ibrahim Musa.
Na'am, Mala Abdurrahim Yunus, na'am, ina jin ka, ya gida?
Alhamdulillah malam. Malam karatu yayi daidai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin, kuma Allah ya saka muku da kuka bibiya.
Dama lokuta da dama da ake gabatar da irin waɗannan karatu muna ƙoƙari mu ga mun kira, kuma sai kiran namu baya shiga.
Masha Allah.
Da fata alkhairi shi.
Amin, jazakumullahu khairan. Amin amin, shukran. To waye kuma yayi kira? Ina ganin zan tashi. To.
A gurguje yan uwa dai, wannan shine abin da ya faru da shi Junaidu. Akwai wata ƙarya da yayi kuma a wajen dai, amma ina ganin wannan ƙaryar za mu batta sai zuwa gobe ko da daddare insha Allahu. Da daddare in Allah ya yarda, kan lamarin Salatul Fatih ya yi ƙarerai birjik, ya tara jahilai ya nemi musu ƙarya. Insha Allah za mu haska shi, amma dai wannan ya hasku, ya shiga magana ta malima, jahilci ya kai shi ya kutsa ya yi barna a ciki. Shi yasa malima sukan ce alhukuma ala shay'i far'un an tasawwurihi. Kamata yi ka san abin da suke nufi cewa ja'izun aqlan sai ka kutsa, ba wai ai ana gani ba kenan, ba yana faruwa ba kenan, ba haka shine ma'anarsa ba. Wannan ya ɗauke ka kaje da cewa ai wai Annabi Musa ya san ana ganin Allah, shi yasa ya tambayi ya ga Allah, shine ja'izun aqalan kenan. Annabi Musa ne ya ce ma ya san ana ganin Allah? Wa ya gan shi har ya sani? Ko Allah ne ya gaya masa? Wannan jahilci ya kai ka. Wai da ba a ganin Allah da bai tambaya cewa zai ga Allah ba. Wannan jahilci ya kai ka. Ba shine ja'izun aqalan ba. Kamar yadda na gaya ma ka koma kai karatu, akwai alja'izul aqali ko almumkinul aqali, shine ma yutasawwaru fil aqli wujuduhu taratan wa adamuhu taratan ukhra. Wannan shine ja'izun aqlan, ma yutasawwaru fil aqli wujuduhu taratan wa adamuhu taratan ukhra. Ba wai yana faruwa ba ne, kuma ba maganar shari'a, ai ana maganar shari'a ne na ganin Allah. Kai ma ai ba magana hankali ka zo yi ba, maganar shari'a ai ka zo yi. Kai ma ka zo ka tabbatar da ana ganin Allah ne. To a shar'ance wani nassi ne ya ce ana ganin Allah? Shi ya gabata ka kawo. Ma duk ka gaba dimba dimba ka kwata kwata baka kawo ba, ka jahilci maganganun malama, ka kutsa kai barna. Haka ke cewa ana ganin Allah. Eh, ku a wajen shehunan ku ana ganin Allah. Wani annabi ba walihi yakan ga Allah dan karama. Kuka fake. Yasa duk abin da ka ji wayannan yan dariƙa sun nace manzo Allah ko, to wallahi a ƙarshe sai ka ga ba manzon Allah suke nufi ba. Haka kuma Shehu Ibrahim yayi. In suna so su bawa shehunansu abu sai su fara ba manzon Allah. Daga ka yadda na manzon Allah sai to Shehu ma jikansa ne, shi ma ya ga Allah. Haka Shehu Ibrahim yayi, ya ce wa qad sahha anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'aw laylatal isra'i, sai ya ce wa ma jaza an yakuna mu'jizatan nabiyyi yajuzu an yakuna karamatan liwaliyin wala farqa bainahuma illa tahaddi ala sahih al-maqbul. Haka ya ce. Kaga ya fake da manzon Allah ya ga Allah, to waliyi ma zai ga Allah. A wannan karatu karatun ku ne da kuma ka ji bugu. A maimakon ka zo ka ce eh wannan karatun nan na zawiya ne, kuskure ne na fito da shi duniya, sai ka canja kuma ka ce wai ai cewa kai manzon Allah ya ga Allah, aka ringa mamaki. Dama haka kace, haka kace dama. Kawai ka ce kayi kuskure, karatun zawiya ne ka kashi social media, shine kattai suna ganin Allah kuru-kuru. Shine abin da ka zo ka tabbata kuskuren da kai kenan, ka kawo mana shi duniyar musulunci. A cikin duniyar ɗariƙa ne kuma mun nuna wajen. Shehu Ibrahim har littafi ta Bisratul Anami fi jawazi ru'yatil bari fil yaqzati wal manami, ganin Allah ƙuru-ƙuru da ido, ƙuru-ƙuru. Gashi mun kawo wani daga cikin shehunan ku shi ma ya ce ya ga Allah, aka ce a'a sai dai a cikin bacci. Ya ce a'a ma ra'aituhu illa fil yaqazati, ƙuru-ƙuru ni na ga Allah. Shehu Ibrahim ya kawo. Ku ne kuke da wannan aƙidar. Malama kuma sun faɗi ijma'i ne. Haka al-Imam al-Barbahari ya faɗi cikin Sharh Sunna, na karanto ma. Man za'ama annahu ra'a rabbahu Fi dari duniya fa huwa kafirun billah. Ya kafircewa Allah wanda ya ce ya ga Allah a duniya kafiri ne, haka ya ce. Saboda manzon Allah ya faɗi, ta'allamu annahu la yara ahadun minkum rabbahu azza wa jalla hatta yamut. Hadisi ingantacce cikin Muslim. Daman sha'anin manzon Allah ya ga Allah bai ga Allah ba mahallin khilaf ne. To a ce ma wani zai iya ganin Allah a banna manzon Allah ma da ba a da tabbas, ba a dalili yanke gaddama daga manzon Allah cewa ya ga Allah da wannan idan babu, daga Abdullahi ɗan Abbas ya ga Allah da wannan idan babu, daga kowa wanda ya inganta cikin sahabbai babu cewa manzon Allah da wannan idan ya ga Allah babu. To kuma sai ku bannan inda ake jayayya da ba tabbas sai ku zo ku ce wai walihi ma da wannan idan wai zai ga Allah a nan a duniya saboda wai manzon Allah ya gani. To ina aka samu tabbatancin yanke ya ƙini cewa manzon Allah ya gani? Faɗin Shehu Ibrahim wa qad sahha anna nabi sallallahu alaihi wasallam ra'a lailatul isra'i, wannan ba haka ai yake ba, a ilimance ba za ka iya tabbatar da shi ba. Ballantana ka ce ai ma jaza an yakuna mu'jizatan nabi yajuzu an yakuna karamatan liwaliyin, ballantana ka sashi a nan. To wancan ma ba tabbas. Shi yasa nace Shehu Ibrahim abin da ya shine ihdathu qawlin salis. Ana saɓani kan manzon Allah ya gani bai gani ba, sai yayi ihdathu qawlin salis ya ce to walihi ma zai iya ganin Allah. Kaga ihdathu qawlin salis ne, ya zo ne kuma bayan ijma'i, saba ijma'i ne. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye shi. Sai zuwa da daddare kuma kayi ƙarya cikin salatul fati zan zo na haska ka. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.